Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Siyasar Mu a Yau, inda muke tattauna da 'yan siyasa, 'yan gwagwarmaya daban-daban daga jam'iyyu daban-daban. Inda yau muke tattauna da Nura Ahmad Wada, hadimi a gidan siyasar mai girma memba mai wakiltar karamar hukumar Rano. Da farko za mu so mu ji ya aka ka tsinci kanka a cikin harkar siyasa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Nura Ahmad Wada Rano, wanda aka fi sani na da Nura Dan Wakili. To, na tsinci kaina a siyasa ne saboda siyasa aba ce ta neman yanci wacce ake samun dama ta gina al'umma da taimakon al'umma da kuma gina kai.
Gaskiya ne. To, wace irin gwagwarmaya ka sha kafin ka tsinci kanka a wannan mataki da kake?
To, gaskiya gwagwarmaya an sha ta, saboda na farko tun daga 2019, kusan zan ce 2015 kai, kusan a wannan shekarar ce gwagwarmaya ta gaskiya ta fara yin ƙarfi. Kuma na yi gwagwarmaya a wannan lokacin a ƙarƙashin shi memba Honorable Ibrahim Muhammad Malami Rano.
Tun daga wannan lokacin kuke tare?
Tun daga wannan lokacin muke tare, 2015, wanda a lokacin yake goyon bayan zababben dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Honorable Sani Muhammad Aliyu.
A wannan lokacin kenan?
A wannan lokacin ni ina ƙarƙashin zababben dan majalisar jiha na yanzu.
Eh, tun a wannan lokacin?
Tun a wannan lokacin, duk da cewar shi a wannan lokacin ba shi da wani mukami na komai sai aikinsa da yake na gwamnati.
Eh, to wace irin gwagwarmaya ka sha a rayuwarka ta siyasa?
Eh, gaskiya na sha gwagwarmaya, kuma majorityn gwagwarmaya ta duka ta ta'allaka ne a jikin shi Honorable Ibrahim Muhammad Malami. Kusan gwagwarmayar tawa ma shine jagoranta. Dalilin duk inda ya murgina, to hakika da ni yake murginawa, kuma nan nake.
Kai ɗan siyasa ne, ɗan gwagwarmaya ne a wannan yanki namu. Wanne irin ci gaba ko nasara ka kawo wa yankinka ko al'ummanka ko kai karan kanka?
Alhamdulillah.
Me aka me ina nufin kamar wanne irin nasara ko wani abu da zaka kalla ka ce, "Eh, na ci riba shiga ta harkar siyasa"?
Gaskiya ne. To, da farko akwai duka al'umma suna kallo na, akwai ɗan layin mu mutum ɗaya wanda yake sunansa Yusuf Sabi'u, wanda a yanzu ina asibitin Rano, babban asibiti, yana aiki permanent and pensionable, kuma ta dalili na ya zama wannan ma'aikaci, kuma sanadiyar siyasa ta ita samu wannan aiki. Ina alfahari da wannan a rayuwata.
Masha Allah. Kai hadimi ne a gidan memba. Wanne irin ayyuka memba ya yi a ƙaramin hukumar Rano tsawon shekarun da yake a majalisa yanzu?
To, gaskiya zababben dan majalisar jiha, hawansa mulki zuwa yanzu, sai dai in dan faɗa maka abin da ya samu, domin idan aka ce za a ta faɗa ma ayyukan zababben dan majalisa, sai lokacin ya cinye ban gama gaya maka ba. Amma ko a shekarun da suka wuce, Allah shaida ne, al'ummar ƙaramar hukumar Rano da ma Kano shaida ne, shine ya zama zakara a majalisar dokoki ta jihar Kano, wanda ya fi kowane ɗan majalisa kai ƙuduri na da kuma nemo wa yankinsa ayyukan alkhairi. Akwai gadoji, idan ka je yankin mazaɓun su Yalwa, su Kundu, duka akwai gadoji ga saji. Yanzu babban titi ne nan, dogon titi ne ana yi musu shi a yanzu hakan nan. Akwai idan ka je gunduma, Duk aikin memba ne, kuma manyan gadoji ne na faɗa wanda ita dole a yaba wa mutum idan yi wannan aikin a matsayinsa na wakili.
Duk aikin memba ne.
Sannan akwai masallatai, idan ka je nan Ruwan Kanya, akwai masallacin Juma'a wanda hawansa ɗin nan shi ya gina shi. Idan ka zo nan cikin mazaɓan mu ta Rano Santaral, akwai bulok-bulok masu girma da daraja da isa a cikin makarantunmu, wanda yake saboda yanayin na lokaci, amma dai kowa ya san akwai wa'annan bulok-bulok da ya gina. Haka zalika akwai cibiyar kasuwanci da isi fili ba na wasa ba domin a gina a mazaɓar Maɗaci, wacce take Bawa, domin 'yan garin su dogara da kansu.
Haka zalika akwai ƙofofi permanent and pensionable da i bayar a ƙaramar hukumar Rano wanda sun kai kimanin guda 80 hawansa mulki a wannan karan. Haka zalika akwai waɗanda suka rabauta da mashina na hawa wanda ita sun haura mutum 30 a ƙaramar hukumar Rano, duka sanadiyarsa. Wannan ma abun a yaba masa ne, duba da ba a taɓa yin ɗan majalisar jiha da ya taka rawar gani kwatankwacin haka a ƙaramar hukumar Rano ba.
To me kake ganin memba zai ci zaɓe ga kakar zaɓe tana gabatowa na 2027? Da me kake ganin memba zai bugi ƙirji yi takara ta zaɓe majalisar jiha a wannan karan?
Babban abin da memba zai bugi ƙirji da shi shine gina matasa domin su dogara da kansu, domin matasa su ne ginshiƙin al'umma. Kuma memba kullum a cikin ɗebo matasa yake ba su aikin yi domin su dogara da kansu, su ma su zama wasu wanda yake kuma da suna zaune kara zube. Sannan kuma memba hadimi ne a ɓangaren ilimi a wannan ƙaramar hukumar tamu. Sannan memba hadimi ne a ɓangaren lafiya a wannan ƙaramar hukumar tamu. Ba a daɗe ba ya ɗauki nauyin al'ummar wannan yankin namu domin wanda suke da matsaloli na ido wanda sun haura kimanin mutum 300, aka je aka yi musu wannan ayyuka kyauta domin su samu lafiya su ci gaba da gudanar da uzururrukan.
Menene burinka a harkar siyasa ta gidan memba?
Babban burina a siyasar gidan memba shine yanzu in ga zababben dan majalisar jiha ya maimaita kujerarsa, kuma insha Allahu ya zama sifika.
Ya zama sifika.
Na jihar Kano.
Shine burinka?
Eh.
To ya kake kallon matasa, musamman ma na wannan yankinka, da alaƙarsu da siyasa, yadda suka ɗauki harkar siyasa?
Matasa sun ɗauki, to matasan kashi-kashi muke da su. Wasu sun ɗauki siyasa aba mai kyau, wasu kuma sun ɗauki siyasar wai su ci mutunci. To wannan ba daidai ba ne, kuma ina ba su shawara da su janye wannan ƙudurin nasu, gara su rungumi siyasar cikin mutunci.
Daga ƙarshe, su wane ne abokan gwagwarmayar ka waɗanda za ka iya lissafa mana aƙalla mutane biyu ko biyar?
To akwai Hamzan Malami.
Ɗaya.
Akwai Dagzi na Malami.
Biyu.
Sannan kuma sai iyayen gidana a gidan memba, akwai Muhammad Sa'id Umar Shambu Barista.
Eh, barista.
Akwai PA Bayo.
Hudu.
Akwai Yakubu Hassan Bayo, sannan shugaban 'yan dangwale na baya kenan wanda yanzu. Sannan kuma ina fatan alkhairi ga zababben kansila na mazaɓar na Santaral bisa yadda yake gudanar da ayyukan alkhairi na ban mamaki a matsayinsa na kansila.
A cikin wayancan abokai naka, abokan gwagwarmaya guda biyu, Salihu Dagzi da Hamzan Malami, zaɓi guda ɗaya.
Na'am. To ai batun ka ce in zaɓi guda ɗaya bai taso ba. Dalili kuwa, ai dukkanin mu tun farko mu dama 'yan uku ne.
Yan uku ne ku.
'Yan ukun memba ne mu. Kaga ko ai ba zai yi ka ce a cikin Hassan da Husaini gamban su ya zaɓi ɗaya ba.
To yanzu kai yanzu ba wanda za ka ɗan ji a ɗan zuciyarka ka ɗan wannan?
Ina, ai dukkanin su na yarda da su, mutane na ne, kuma kowa akwai ɓangaren gudunmawar da yake bayarwa, saboda haka kuma tana yi tafiya yadda ya kamata.
To ko dai ba ka son su gani ne, ni da kai ne yanzu zaɓi ɗaya.
A'a.
To ku kun ji, na tabbata ku ma in kuka zo wannan kafar sadarwar tamu za ku zaɓa, za mu ji wanda za a zaɓa a ciki. To muna godiya al'umma. Da ƙarshe, wanda kira za ka yi wa ƙaramar hukumar Rano ko kuwa yannan area tamu gaba ɗaya?
To kira da zan yi a ƙarshe, ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Rano da a ƙara ƙoƙari domin zama lafiya, sannan kuma a ƙara ƙoƙari domin girmama shugabanni, domin shugabanni ba abubuwa ne na wasa ba. Sannan kuma ina kira ga su kansu shugabanni da su dage da gudanar da mulkinsu cikin adalci, domin wannan adalcin shine kimarsu da darajarsu, domin idan aka ce babu wannan adalcin to shugaba shi ma babu shi. Sannan kuma ina kira ga abokanan gwagwarmaya da su guji cin mutunci, wanda suke ganin kamar siyasa cin mutunci ce.
Kana yawan maimaita cin mutunci, a guji cin mutunci. Ko da akwai wanda kake gani yana cin mutuncin ka ko yana cin mutuncin uban gidanka ko wani abu?
Babu wani wanda yake cin mutunci na. Ni idan akwai wanda yake cin mutunci na ma, ni ba wani abu ba ne, ba wani abu tsakanina da shi.
Amma ina ƙara jan hankali ne saboda mai gidana. Wannan lokacin da muka shigo shi na yanzu, ba za mu lamunci wani ya taɓa shi ba, kowaye ne shi a wannan ƙaramar hukumar tamu. Kuma duk wanda yake tunanin ya shirya, mu ma mun shirya.
Wannan zamani ai a tunanina a siyasa kamar kowa yana da 'yancin albarkacin faɗar albarkacin baki ko wani abu. Bayan da za a yi siyasa ba gwagwarmaya irin wannan a cikin ku ne 'yan gwagwarmaya, ko kuka san wannan.
Ai A siyasa adawa farilla ce. Sannan kuma ka wahalta ma ba a taimake ka ba, ƙorafi shi ma farilla ne. Amma cin mutunci wannan kuma haramun ne, ba kuma za mu ɗauke shi ba.
shi kuma haramun Gaskiya ne, malamin siyasa, muna godiya. Daga ƙarshe, me za ka ce game da wannan kafar sadarwa ta mai suna Nasibi Multimedia?
To, wannan kafar sadarwa ta Nasibi Multimedia, hakika sai dai mu yi mata fatan alkhairi da kuma fatan ɗaukaka da ci gaba a kowane lokaci. Kuma insha Allahu za a yi ta ba da mamaki sosai kamar yadda aka fara. Insha Allahu ba da daɗewa ba za a samu alkhairai iri-iri insha Allah.
Masha Allah, Allah ya taimaka, Allah ya tabbatar. To muna godiya, muna godiya da wannan gudunmawa da ka bamu ta halarta wannan zaure namu mai suna Siyasar Mu a Yau. Masu sauraro, kar dai ku gajiya da sauraron mu a cikin wannan shiri namu na daga Siyasar Mu a Yau. Ko kana da wani abu da zaka ce daga ƙarshe?
Sako ne zan ɗan tura shi na gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gurin abokina, aminina na gwagwarmaya, Abubakar Mai Shayi, Habu Mai Shayi.
Habu Mai Shayi.
Ina masa fatan alkhairi sosai da sosai.
Habu Mai Shayi.
Habu Mai Shayi.
To Habu Mai Shayi, kaji mu ma mun karɓa maka wannan fatan alkhairi. Muna godiya, muna godiya sosai. Sai wani lokaci kuma sai mun haɗa shiri na gaba. Muna godiya, muna godiya, muna godiya.